Manufar taron da na ƙungiyar ƙwadago ta CDTN da ya haɗa dukkanin wakilan ƙungiyoyi da ke ƙarƙashin ƙungiyar ta ƙwadago na jihar Maradi shine tattaunawa domin yin nazari na nemo bakin zaren warware matsalolin da ma'aikatan ƙwadagon na ƙasar Nijar suke fuskanta, kamar da Umaru Musa Masallaci, sakataren yaɗa labarai na babban biro na ƙungiyar ta ƙwadago ta CDTN, yake cewa.
Bukatun na kungiyarmu da bukatun ma'aikaci, ya ne muke nan ga yi da gwamnati, menene mun ka samu, menene ba mu samu ba, ya ne kamata mu yi don bukatun nan a bi su. Kuma muna sa nan ga Maradi gobe in Allah ba mu rai, wannan ƙungiya na matasa na ma'aikata na kungiyarmu, kuma muna sa kuma wata ƙungiya na mata na kungiyarmu, don karhin dai kun san mu ne babban ƙungiyar na farko a duk cikin kasan garin Niger, don mu kara karhin kungiyarmu don ta zama ƙungiya ce wanda kullum tana nan saye inda ana son a kara aiki kuma ma'aikata bukatun su su bi.
Shin ko waɗanne irin matsaloli ne ma'aikatan ƙwadagon na ƙasar Nijar suke fuskanta a wannan lokaci? Malam Lauli Isufu, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta CDTN na jihar Maradi, yana mai cewa.
Babban matsala wadda ake da bisa ga ɗaukar 'yan kwantaragi ne a maida su 'yan dindindin. Kamar yadda kowa ya sani, hukumomi na Niger sun ɗauki niyyar cewa za su karewa da kwantaragi gaba ɗaya. Shine muke nan muna tattaunawa muga menene za mu kai musu kamar shawara domin a samu a ce duk ɗan kwantaragi kin Niger ko ina yake ya samu ya zama ɗan dindindin. Na biyu shine matsala 'yan kwantaragi shine na biyan albashinsu. Ko kuwa da muke ta yi shine yanzu ma za mu ƙara jaddadawa cewa ya kamata a ce aka biya da aka biya malami ko kuma ma'aikaci ɗan dindindin, a ce shi ma ɗan kwantaragi ya tara hannu an bashi albashin.
A ƙarshen taron, ƙungiyar ta ƙwadago ta CDTN za ta tsayar da zance ɗaya da za ta tunkari gwamnati domin ganin cewa an kyautata rayuwar ma'aikatan na ƙasar ta Nijar. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.